Saboda sun tabbatar da ganin irin ci gaban da aka samu ta sassa daban-daban na jihar Zamfara. Sun tabbatar local government 14 babu wata local government wacce aka bari baya wurin samun ci gaba. Local government kowace yanzu idan aka ce yau za a yi bikin cika shekara ɗaya, wanda gwamnatin baya bata yi na shekara ɗaya, bata yi na biyu, bata yi na uku, bata yi na huɗu ba, wanda mu yanzu da za a ce za a yi bikin cika wata ɗaya ma, mai daraja gwamna ya ayyukan alherin da za a iya yin bikin cika wata ɗaya jihar Zamfara. Balantana akwai abun nuna, balantana shekara ɗaya. To alhamdulillahi, illa wurare da yawa da mutane kawai suke ƙara cewa mu yi kira ga gwamnatin mu, domin sun tabbatar gwamnatin mu ta gari ce, kuma mai girma gwamna ya yarda da duk wani koke da muka ji al'umma sun yi dangane da buƙatar gyara a cikin mulkin da yake yi, mu ga mu sanar da wannan gyaran zai duba, saboda adali ne, ya ɗauki cewa Allah ke iyawa ba shi ba, domin dukkanin maganganun da yake yi tun yana kamfe yana cewa da ikon Allah, ko in Allah da ko insha Allah. Kaga duk wanda ya dogara ga Allah, mun tabbatar cewa ya yarda da Allah ke yi ba shi ba, domin al'amru kulluhu min indillahi. Saboda haka mutane dukkanin korafin da suke yi shine mai daraja gwamna ya ƙara sa ido a kan muƙarrabai ne da elected da kuma cabinet.
Zaɓaɓɓi da kuma
Yawa da masu mukamai da zaɓaɓɓi, ya ga dukkanin wasu mutanen da suke wakilan gwamnati yankunan su dukkan su suna isar da saƙon alherin da mai daraja gwamna ke yi, tun daga na aiki har na wasu abubuwa da za su rage ma mutane raɗaɗin da ake ciki. Sannan suna ƙara kira ga mai girma gwamna a dibi 'yan gwagwarmaya ire-iren mu, ire-iren Jagaba, mutum ne wanda yake da mutane tarin yawa wanda shi bai iya lissawa su, matasa maza da mata a garin Bungudu da garin Gusau yana da su da yawa. Sarkin yaƙi mutum ne wanda ya canza mutane da yawa daga maƙiyan gwamnati zuwa masoyan gwamnati, duba da ayyukan alherin da yake nuna na gwamna. Haka ne duk wani wanda ya sani program ɗinmu ana kallon shi wallahi har ƙasashen waje, ba ya wallahi tallahi ba mutum ɗaya ba. An kira ni, wasu sun magana ta WhatsApp, S Naira, Allah ya saka alheri. Akwai wata mace wadda wallahi wani ta biyo hanya ta turo mai voice, ta ce ya ce mata ya sani, saboda harkar mu ɗaya da shi ta business ɗin da nake. Ta turo mishi voice, ta turo ta ce ita tana ƙasar America, amma a cewa Babangida S Naira ba zan fare bawan Allah, suna godiya, suna jinjina mishi bisa kiran da suka ga yana yi da kuma wayarwa 'yan jihar Zamfara da kai da yake yi. Jihar Zamfara take amma yanzu tana America. To program ɗinmu ya zagaya ko ina. Saboda haka mai girma gwamna ya dibi 'yan gwagwarmaya ire-iren waɗanda suka ba da ransu da lokacinsu. An sha a hana mu kwana da iyalanmu lokacin waccan gwamnatin, mu tsallake mu bar jiha, muna ji muna gani, mu bar danginmu da iyayenmu da sauran wasu masu ƙaunanmu, mu tsallake saboda muna isar da manufar gwamnati, kuma waɗancan ba su so, suna ganin cin mutuncin su muke. To lokaci yana hararan mu, bai kamata ya ɓata lokaci ba, na san shi ƙarshe boss yana da abin da zai faɗi. To assalamu alaikum.
Jagaba, a duka dai sarkin yaƙi sun riga sun gama yaba dukkanin abin da wannan gwamnati take a kai, sa'annan kuma a ina zuwa, bari mun kuka ba mutu ba. Ya kamata ka dubi tunda sun magana akan yan gwagwarmaya ire-iren ku da sauran duk wani wasu ci gaba da aka samu da sauran abin da ake akai. Akwai ɓangaren da ba su yi magana ba akan ɓangaren 'yan siyasa wanda aka wahala da su, wanda duk kuma kuna daga cikin nan ɓangare ɗin. A cikin minti 1 zuwa 2, wani kira za ka ma gwamnatin nan da ta waiwayi 'yan siyasa domin su ma a saka musu da irin gwagwarmayar da suka yi cikin wannan tafiya lokacin yaƙin neman zaɓe?
Masu sauraron mu, assalamu alaikum. Ina ma kowa fata alheri.